Wato ma'anan zagin shine a fusata ka. Ka fusata sai ka daina magana. So shi sai ya huta. In ba ka ban aka yi hujja za ka kada shi. In aka ji a kawo hujja ne. In ya ce menene mai dogaran ka, ya ce Alƙur'ani da hadisi ne. Masha Allah. Wannan sahihi ne, to ka ga sai dubi wuri kaza da ɗauko littafin ma da kanka. Ba ni na kawo littafin, ka zo da littafin, ka zo da sahihu kaza da sahihu kaza da Musnad kaza, ka zo da na wani da aka je gidansa, ƴan uwa suka je suka same shi, suka ce, ya ce, suka ce kana da littafi kaza? Ya ce ina da shi. Ya ce ɗauko, ya ɗauko. Ya ɗauko, kana da Sahihu Bukhari? Ya ce ɗauko, ya ɗauko. Aka ce buɗe shafi kaza. To karanta. Sai karanta. Wani ɗan uwa ne wanda daga baya ya zame. Bai bi 'yan tawayiya ba, amma daga baya kuma sai ya tafi. Amirin wata da'ira ne. To shi kenan sai su ƴan wasu suka shi sai amma shi cewa shi lalle bai yarda da shi a ɗin ba. To suka ce masa to littafi da kana da Sahihul Bukhari da kul Bukhari jalli ka duba shafi kaza. An gane? To shi kenan sai ya duba, suka ce karanta, sai ya karanta. Sai ya shiru. Suka ce to kana da Sahihul Muslim? Ya zo malam. Kana da Musnadin Imam Ahmad, kana da an da ka dinga kira masa littafin duk kuma yana da su. Sai ɗauko kowane sai a sai a ce shi ba wanda shi wanda yake gaya masa bai taɓi littafin su ba su taɓi littafin ba. Ballantana ya ce sun taɓi littafinsa ne suka saka masa wani abu. Ya duba duk suka je dinga ya kawo shu. Mutumin ya shiru ya ce to ka gani yanzu, ka gani a cikin littafin Ahlus Sunna? Sai ce to gaskiya zan gaya muku, na tabbatar har ga Allah waɗannan abubuwan da kuka na gani lalle ba ku kuka kawo min ba, yana nan a littafin, littafin kuma nawa ne, kuma na tabbatar da ku ka zo da littafin nan da sai in ce naku ne kuka zo, amma ni nawa ne na ɗauko da kuma na ga wannan abin, kuma na tabbatar lalle gashi a littafi na ne. Suka ce to mene ya rage kuma yanzu? Sai ya ce to gaskiya in wannan abin da na gani ni na gani ne, amma a tabbatar na gan shi a rubuce, amma ina ganin an rubuta ne kawai. Saboda gaskiya in har zan yarda da waɗannan to da wane da wane kwandem kawai. Ni kuma ba lallai ba na tsammanin su wane za su yi wani aiki. Ce to dai ka gani ba mu dai muka yi littafin ka ne. Ce to eh ya yarda. Ce yanzu ya kenan? Ce to shikenan, shi dai kawai yana nan a tsayin da ya tsaya. Yana ganin an rubuta ne dai kawai. To shikenan. Wannan da zan ci gaba da bayani za ku gane wane ne, don wani lokaci haka akwai wani ɗan uwa ke wannan wani ɗan uwa, malam ba wani ɗan uwa, malam Mukhtar Sahabi ne ma a Kaduna. Yake ce man ya gan shi tare da shi da wani shi ma wanda ya ɗan suka ya yake baganiya irinsa daga baya duk su ba su bi 'yan tawaye ba, daga baya sai suka koma suka balle. To sai yake ce masa sai gansu akan hanya ko za su je ina ne? To sai dai suka tsaya irin matan nan masu gasa masara, shine suka sai masara sai suna gwagwaya kan hanya. To ga riguna daga daga kuma gashi ana gwagwayar masara kan titi. Sai suka ga malam Mukhtar, ka ga yadda Allah ya mishe mu ko? Ce na gani. Ka ga yadda Allah ya mishe mu ko? Ce na gani. A su kansu ga su kansu sun zama su iri. Riguna daka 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 kuma gashi ana cin masara kan hanya. Lalacewa ne dai za ka da shi kenan. Allah ya sauƙi ba mu mata irin lalace, amma su irin wani mutum ya ga gaskiya ƙuruƙuru ya ce shi ba zai bi ba. To irin wani shi yasa kuma dalilin da suke ganin cewa su wannan suke cewa lallai kar ku yarda ku jaye da su, duk za su kama ku hujja ne. To shi hankali ake bi. Shi Allah ta'ala an ce abin da ya halicci hankali yana ruwaya ya ce masa juya, ya ce juya, ya ce je kai je, ya ce dawo dawo juya, ya ce ban halicci abin da ya fi ka ba, kuma kai ne zan ba lada, kuma kai zan ma uquba. Hankali hankali ake ma uquba, hankali kuma ake ba lada. Wato idan mutum don haka mahaukaci shi ba za a riƙe shi da abin da ya ba ko idan mutum bai da hankali Sai wani laifi, ai shi kenan ba za a kama shi da laifin ba saboda ba da hankali. In aka korke shi da rashin hankali, an zalunce shi. An ce a lokacin halifa na biyu, wata mata an zo da ita, an ce ta yi zina, sai halifa ya ce a je a jefe ta. Sai wasu suka je suka ɗaure ta za su fara jifa, sai ga Ali bin Abi Talib sai ya bayyana, sai ya kore su, ya kwance ta, ya ce ta tafi. Sai suka dawo a guje, ya ce hakun jefe ta? Suka ce a ai Ali ya kore mu, ya kwance ta. Sai ce to Abul Hasan yana da dalili. To sai Amiru ya shigo ransa a ɓace, ya ce wane, ya kira shi da sunansa, baka san manzo Allah ya ce Allah ya ɗage alƙalami akan mutum shida ba? Yaro sai ya balaga, mai bacci sai ya farka, ba sun riga sunan ba sai na kawo duka ba. Da ce da maras hankali sai yana da ya warke ya da hankali. Ita wannan ba ta da hankali ne. Ce laula Ali la halaka Umar. To shi ne. To ainihin an ɗage alƙalami a ga waɗansu mutane, ciki har da maras hankali. Duk maras hankali na mai bacci shi ma an ɗage alƙalami a kan baccin, an fahimta ai. Amma in ya farka, abin da ya hau kansa kafin ya yi baccin ya hau kansa. Amma banda mahaukaci, da mahaukaci zai warke ba zai biya sallah ba. Amma da zai wanda zai bacci ko ya suma, in ya farka, in dai so lokacin sallah ne ya shiga ya fita, to shi ma ba zai biya ba. Ko da muƙaddara kafin alfajir ya keto sai mutum ya suma bai farka ba sai bayan rana ta fito, to sallah ta faɗi in suma ne. Amma in bacci ne, to lokacin da ya farka sai ya yi sallah. Ba zai ce to ai ba ni da hankali na bacci, saboda shi wannan za a bi shi bashi. Haka ma wanda ya mayantar da kansa, ya samu kansa maye, in ya sake shi ma abin da ya hau kanshi ya hau kansa. To shi ne. Amma wanda bai da hankali, shi ganin cewa shi hankali ake ma, wato ainihin rashin hankalin da hauka muke nufi. To hankali shine muhimmin abu wanda Allah ta'ala ya girma ɗan adam da shi. Shi fifita shi da sauran dabbobi, saboda sauran dabbobi suna da hankali irin nasu, ba irin na mutum ba. Saboda haka su ba a masu wa'azi. An bayyanta yi. Da ainihin za a baza gari, akuya ta zo ta ci a rana, an shanya gari a rana, sai akuya ta gani ta zo ta ci, ta ci halas. In mutum ya buge ta ya yi zalunci, in ba in ya same ta ya buge ta ya yi zalunci. Me yasa ya baza garin bai gadi ba? Ita ta ci halas, ba abin da ya dame ta. Kuma ba batun kai mata wa'azi ka ce haba akuya, wannan fa za a yi ma yaro ne kunu, kuma kin zo kin cinye, wannan abu ai bai dace da ke ba. Kina dattijuwan ke da ke kina cinye garin kunun jariri, ka ɓata lokacin ga abin da bai. To ita halittar da aka yi mata na daban ne, ba irin naka ba ne. To kai ne mutum ko shine ake masa, shine yake, shi aka ba hankali, saboda haka shi ke aunawa da hankalinsa. A faɗin Amirul Mu'minin yake cewa yana faɗa da mutanensa wanda a lokacin yana gaya musu, yana ta musu wa'azi, amma sun ƙi. Sai yake cewa to na san abin da zai gyara ku, kuna so in sa sanda ne. To ita ko sanda ana sa ma dabba ne. Ka san idan ko da akwai nan in aka buge ta ta gudu, ta jin zafi ta gudu, to ba ta dawo ba. To amma mutum shi ana masa magana ne, a ce masa kar kai kaza, yi kaza, bar kaza, da hankalinsa ake magana. Ya ce to nasu abin da kuke zai gyara ku, kuna son in amfani da sanda, to ni ba zan gyara ku da ɓata kaina ba. Wato kenan in ya gyara su da ƙarfin tsiya, ai kaga ya ɓata kansa, sai bi hankali ne. Saboda haka shi yana ta masa magana, ina su kowane yana tunanin abin da zai ɗan samu. Ana cewa a jefa maƙiya na kai hari, suna kai mu mumine hari wurare daban-daban, su kuma su je kawai tsoron kuma mumine suke ji, suna jin labari ga wa'in sun taso za su ba a guje. Kamar yadda ya tura wani Ibn Arta da ya tafi Yaman ya dinga yanka mutane gari gari, ya dinga yankan ƙauna, a je wannan garin a yanka mutane ɗaruruwa, a je wancan garin a ɗaruruwa hakan.